Ƙungiyar MADA ta gabatar da taron buɗe baki na watan Ramadana a babban masallacin Juma'a da ke cikin unguwar Maƙerar Gandu. Bayan sanarwar ganin jinjirin watan Ramadana da Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sa'ad na uku ya yi a ranar Juma'a, tuni al'ummar musulmin Najeriya suka wayi gari da azumin wannan wata na Ramadana. Wannan ne ma ya sa ƙungiyar cigaban Maƙerar Gandu mai suna Maƙerar Gandu Development Association (MADA) ta gudanar da wani gagarumin taron buɗe baki na watan Ramadana a Maƙerar Gandu. Taron ya samu halartar ɗimbin al'umma, ciki har da manyan baƙi da shugabannin al'umma, wanda ya kasance wani lokaci na haɗin kai da kuma ƙaunar juna. Taron buɗe bakin ya samu tsari mai kyau, inda al'ummar yankin suka taru domin gudanar da ibadar azumi tare, sannan suka samu damar cin abinci da kayan marmari, musamman naman kaji, wanda aka tanadar ga waɗanda suka gudanar da azumin. Wannan babban aiki na MADA ya taimaka wajen kawo farin ciki ga al'ummar masu azumi, wanda ya kasance wata alama ta kyakkyawar haɗin kai da taimako ga juna a wannan lokaci na Ramadana. A cikin taron an samu halartar manyan baƙi daga cikin al'umma, daga cikinsu har da garkuwar Maƙerar Gandu Alhaji Nuhu Usman Bashar. Ya samu damar gabatar da jawabi. A cikin jawabinsa, Alhaji Usman Bashar ya bayyana godiyarsa da kuma yabon ƙungiyar ta MADA bisa wannan babban aiki da suka gudanar na taimakawa al'umma, musamman a wannan lokaci na azumin Ramadana. Garkuwan ya yi kira ga sauran al'umma da su yi koyi daga wannan aiki na MADA domin tallafawa juna da kuma samun haɗin kai a kowane lokaci. Haka kuma limamin babban masallacin Juma'a na Maƙerar Gandu ya gabatar da jawabi mai muhimmanci a wajen taron. A cikin jawabinsa ya jaddada muhimmancin haɗin kai da taimakon juna, musamman a cikin wannan wata na Ramadana. Ya bayyana cewa Ramadana wata ne mai albarka, kuma yana daga cikin wajibban musulmi su taimaka wa juna da kuma tabbatar da cewa suna nuna kyautatawa da kulawa ga juna. Limamin ya kuma gode wa ƙungiyar ta MADA bisa wannan aikin nata na taimako, yana mai fatan alherin wannan lokaci zai ci gaba da jawo haɗin kai a cikin al'umma. Taron buɗe bakin na Ramadan wanda ƙungiyar ta MADA ta gabatar ya kasance wani lokaci mai muhimmanci na haɗin kai da samun goyon bayan juna a cikin al'ummar. A lokacin wannan taro, al'ummar Maƙerar Gandu sun samu damar tattaunawa da kuma mu'amala da juna cikin annashawa da farin ciki. Haka zalika, ƙungiyar ta MADA ta yi amfani da wannan damar wajen tunatar da al'umma muhimmancin taimako ga juna, musamman a cikin wannan lokaci na Ramadana. Al'ummar Maƙerar Gandu sun bayyana matuƙar godiya ga ƙungiyar ta MADA bisa wannan kyakkyawan aikin da suka yi, inda suka nuna cewa wannan al'ada ta buɗe baki a watan Ramadana za ta ci gaba da kasancewa a kowace shekara domin ƙara haɗin kai da tallafawa juna. Wannan taro ya kasance wata hanya ta kawo ƙarin haɗin kai, fahimtar juna a cikin al'ummar ta Maƙerar Gandu, wanda zai kuma taimaka wajen gina kyakkyawar al'umma mai ƙaunar juna da kuma taimakawa juna. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.